Wata rana ina kwance a ɗaki, ni kaɗai ina ta tunanin duniya. Sai na ji yayana Musa ya shigo cikin gida yana kiran sunana. Na fita na ce, "Yaya Musa gani." Ya ce, "Rabi'u da Allah wani aiki zan saka." Nan fa na ga yaya ya shiga ɗakinsa ya haɗo kayan wanki. Haba nan da nan na ji raina ya ɓaci. Wallahi yanda ka san in shiga ɗakin na yi masa dukan tsiya. Wai shi wannan mutumin me nufinsa ne? Wai nufinsa na yi masa wanki lalle ma ya raina ni. Haka dai na ci gaba da kallonsa yana haɗo kaya. Sai da ya gama tsaf ya ɗebo su a hannunsa har gabana ya kalle ni yana ɓata rai ya ce, "Haba ƙanina, in ba kai ba ka san bani da kowa." Nan fa ya soma yi min wani daɗin baki. Na ce, "Ka ga malam ya isa hakan nan. Kai yanzu har ka manta rashin mutuncin da ka yi min shekaran jiya? Wai daga saka takalminka ka bi ni har ƙofar gida? A gaban abokaina ka yarfa ni ka ce na cire ma takalmi. Wai ban iya saka takalma ba. To wallahi ba zan yi maka wanki ba. Ka gani ba ai dama kowa da ranarsa." Na ga yayi shiru yana kallo na, ya girgiza kai, ya soma bani haƙuri. "Haba ɗan ƙanina, wallahi ba kowa zan yi, ka yi haƙuri mana. Budurwa ta ce za ta zo gidan nan ta gaishe da mama. Kai ba ka son ganin antinka ne? Ba ka son ganinta?" Dube shi sannan na ce, "Wace antin tawa? Ai tun shekaran jiya ta zama ba antina ba ai." Nan da nan da ƙyar na karɓi wankin sannan ya bani ladan aiki har ₦500,000. Kuma da sharaɗin in dai ban daina sinka ni ba cikin jama'a wallahi ni ma a gaban budurwarsa zan yarfa sa. Ya ji idan akwai daɗi. Nan da nan na kwashi kaya na wuce na bar yaya Musa a tsaye yana mamaki. A ranshi cewa yayi wai yaro ba ka isa ka saka shi aiki ba sai ka biya shi. Lalle yaron nan ya gama kwantaka. Kuma sai ya ce, to dai yanzu yana iya tuna shi ne yake bi na kuma ya ga ya fara kawowa ƙarfi shi ma ya zama babba. Da wucewa ta ban zame ko ina ba sai banɗaki. Na kunna famfo na soma wanke kaya. Kamar yadda kowa ke idan yana wanki nima haka nake yi. Wato sake-sake cikin raina da tunanin duniya har ma da yin wake-wake. Ina yin wata waƙa ta Hamisu Breaker wadda yake cewa, "A jira, a jira, a jira, a jira sai gobe ba yanzu ba. Rabuwan mu da ita sai goben da bata da gobe. Ina ba yanzu ba." Da nishaɗi nake yin wankin saboda rage damuwar zuciya. Saboda ni ne ɗan auta gidanmu ba a fiye takura min ba. Shi yasa yaya Musa yake shaƙata saboda idan ya taɓa ni to wallahi sai mamanmu ta rama min. Ka san abin ya faɗo min a rai? Tunanin zankaɗeɗiyar budurwar yaya Musa ne ya faɗo min a rai. Wato Suhaima. Kai wannan yarinyar ta amsa sunanta Suhaima. Domin na rantse ranar farko da na ganta da yaya Musa sai da na kusan suma tsaye. Kai malam Ubangiji ya zuba halitta a gun nan domin yarinyar tsaleliya ce fara jajir da ita yadda ka san shuwa harab. Saboda idan fa ta murmushi sai kaga kamar an zare ma hankali saboda kyan da take da shi. Ga ta 'yar doguwa daidai misali ga wasu azaƙan gundura gunduran kayan lambu sun yi wani cirko cirko tamkar wasu zakaru suna faɗa. Kai ba wani abu nake nufi ba fa illa luka luka zunduma zunduman 'yar fulanin ta kenan fa mai taushi. Kai dole ma su yi laushi duk da ban taɓa ba. Lokacin idan na kalli yaya Musa na kalle ta sai na ji dariya na neman kwashe ni. Wallahi domin kuwa yanda ka san baƙin gawayi aka yi masa da shi. Duk da yana shi ma yana da haske amma a wannan lokacin sai da na rena shi. Idan ido na ya karkace ya zame ya kalle ta sai dai kawai na ji ina suma kif kif ina ƙyarma. Har da wani abun nan nake yi. Wai shi daɗi nake yi idan na samu irin wannan aina. Cap! Ƙugu kawai iya ƙugu yayi toro yake yadda ka san an ajiye lauje gashi barkeke. To ni kuma ganin yadda nake kallon matan, yadda nake kallon ajiye Anty Suhaima sun fi biredi wallahi. Kai ni fa zan iya cewa fa ƙugu iya ƙugu na Anty Suhaima sun fi biredi taushi. In dai magana ake ta laushi to fa idan ka zo kan wannan lunsuma lunsuman, lunsuma lunsuman ƙugu na Anty Suhaima to ka zo end. Haka dai wannan ranar na dinga wani lashe lashe ina wani kwashe kwashen baki. Bayan mun gaisa ta ce, "Me yasa ban taɓa kai mata ziyara gidansu ba?" Na ce, "Wallahi laifin yayana ne bai taɓa nuna min ke ba sai yau. Yau ɗin ma haka sai aka samu na ganki." Ta ɗan harare shi sai na ga yana wani muzure. Shegen yayana shi ma kanshi yana jin kwarjininta.
Ya ce ai yanzu ya saki ya san ki darling, kar ki damu. Daga yau kin ga sai ya soma zuwa, gobe ma zan turo shi ya karɓa min saƙon nan. Ashe ni duk abin da na gani a jikin Suwaima nafila ne. Domin kuwa washegari da yamma da na je gidansu sai da na kusa mutuwa saboda abin da na gani. Domin kuwa ina zuwa ne sallama sai na ji an ce na shigo. Kawai na tura kai na faɗa gidan mutane, wayyo! Ai ina shiga na tarar da Suwaima tana wanki. Kai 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 kai, tashin hankali. Gaskiya akwai rikicin duniya. Domin na ga wasu an ɗama an ɗama rufsa rufsan manyan Fulani yadda ka san irin luka-lukan kankana da ake sayarwa a bakin titin tulu-tulu. Tulu-tulu aka fa na gani ƙirma da ƙaƙƙarwa. Ka Suwaima tana dizgar kaya cikin bokiti tana wanki. Ruku-rukun abubuwan nan sun bayyana wallahi. Suna sama da ƙasa tamkar wani injin markaɗe. Haka suke ganganiya. Gashi ta bunsulo ta ko'ina. Habba! Ni fa nan fa na ji kawai ɗan kamfe ɗina ya jiƙe. Haka dai na wuce zuwa falo na zauna, ta shiga ta kawo min saƙo. Na fito na koma gida na kai wa yaya Musa. Ina cikin wannan tunani sai na ji an watsa min ruwa, na yi firgit gami da ihu. Ashe mamanmu ce ta ce yanzu tun ɗazu nake kiranka amma kana nan kuma ka yi min banza, ka yi min shiru. Na ce wallahi ban ji ba. Ta ce idan na gama abinci na yana kicin. Na ce to. Can bayan sallar azahar sai ga yaya Musa. Na ce suna can na shanya a kan katanga domin har ya zo ya dame ni. Ni fa da zan samu dama dama na san yadda zan sarrafa budurwar yayana ɗin nan wallahi. Saboda kawai ni kawai ina muradin ta nake tun da jelar raƙumi ta yi nisa da ƙasa, to haka muke da ita. Ka san an ce sosai baya wuce ranarsa, domin kuwa wannan ranar misalin ƙarfe 3 na yamma sai ga Suwaima ita da yaya Musa sun shigo gida. Ta sha kwalliya ta kece raini malam. A yadda ka san Sumayya a fim ɗin Labarina, kyawunta ya zarce haka domin ta cancanci lambar girma ta sarauniyar kyau. Yau ma kamar yadda na saba ji kawai na ji namiji na ya ne wani tsayawan daka wanda ka san yadda ka san wani soja a wurin yaƙi ya tsaya cat ko alamar kwanciya bai yi ba. Tashi na yi na ce kai yau fa ko talin kaka sai na san yadda zan yi da budurwar yayana. Suna shigewa na fice waje, ba zan ban nufi ko ina ba sai gidan ajiya kakarmu. Gashi gidanmu ba kowa, mamanmu ba ta nan. Na san shi ma sai ya sula siya da zuwa na. Na ce wa Hajiya ba ni wayarki, ta ba ni. Na nemo lambar wayar gogon wato Musa na rankaɗa masa kira. Yana ɗagawa na hau kuka ina ihu. Wayyo yaya mun shiga uku. Hajiya za ta mutu, ciwon ta ya tashi. Na katse wayar. Haba nan fa hankalinsa ya tashi. Ya fito da gudu ya baro Suwaima cikin gida. Gashi da nisa amma haka ya ɗauko ni ko na hau mashin har ƙofar gidan. Ina zuwa na wuce ɗakinsa na same ta tana kwance rubda ciki tana kallon waya. Kawai kamar an tura ni na ɗan ɗora hannuna. Na ɗaura hannuna sai ta ce wai na ga har ka fita da gudu, me ya faru ne? Na yi shiru kawai sai ta juyo muka haɗa idanu ta ce la ashe baka da kunya ko? Na ce a'a anty. Kafin ta ƙara yin magana tuni na hau mata lashe. To nan fa Hajiya tun ina gani kamar ba ta so. Ashe ita ma tana da saurin ɗauke wuta saboda ita ma harija ce sosai. Nan da nan na ji ta ɗauke wuta tana wani gurnani tana ash ash wayyo Rabi'u da daɗi. Muka ci gaba da harƙallan mu. Nan take na samu nima na samu na bubbuga pat pat kawai kake ta ji put put pat pat. Can anjima sai na ji muryar sallaman yayana yana shigowa. Nan sai na bi ta taga na fita da gudu na bar gidan.